Tarayyar Turai (EU) ta sanar da cire Najeriya daga jerin ƙasashe da ake kallo suna da haɗarin aikata laifukan kuɗi a ƙarƙashin tsarin yaƙi da halatta kuɗaɗen haram da kuma daƙile tallafawa ta'addanci. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da Hukumar Tattara Bayanan Sirri kan Kuɗaɗe a Najeriya ta fitar, inda ta ce dokar Tarayyar Turai mai lamba EUC 2025/8460, wacce aka amince da ita a ranar 4 ga watan Disambar shekarar 2025, ta yi daidai da sabbin matakai da ƙungiyar FATF ta ɗauka a taronta na Oktobar shekarar 2025. Sanarwar ta ce wannan mataki zai fara aiki daga ranar 29 ga watan Janairun shekarar 2026, inda kuma aka cire ƙasashen Burkina Faso, Mali, Mozambique, Afirka ta Kudu da Tanzania daga jerin, bayan da suka cika sharuɗɗan da FATF ta gindaya wajen gyara matsalolin da aka gano a fannin yaƙi da safarar kuɗaɗen haram da tallafawa ta'addanci.